Falalar ranar Juma'a. Juma'a ita ce shugaban ranaku da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta, kamar yadda watan Ramadan ya zo shugabannin watannin Musulunci. Ya ɗan uwa, ka sani a cikin wannan rana mai albarka tana cike da tarin alkhairai da a wannan fagen ba za mu iya kawo adadinsu ba, amma ga kaɗan daga cikinsu. Na ɗaya, a cikinta ne Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci babanmu Annabi Adam alaihi salam. Kuma a cikin wannan rana aka sauko da shi daga aljanna. Na uku, kuma a cikin irin wannan rana Allah Maɗaukakin Sarki zai tashi alƙiyama. Na huɗu, kuma akwai wata sa'a a cikin wannan rana wanda duk ya riske ta yana mai addu'a, to Allah zai karɓi addu'arsa. Haka zalika, hadisi ya tabbata a cikin Muslim cewa Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, idan ranar Juma'a ta zo, duk halittun Allah Maɗaukakin Sarki hankalinsu a tashe yake saboda tsoron Allah kada ya tashi alƙiyama a wannan ranar. Sai mutum da aljani kawai hankalinsu yake a kwance. Ya kai musulmi, ya ke musulma, mu yi gasa a kan wannan alheri mai girma wanda Allah ya sanya shi cikin ranar Juma'a ga wanda ya sunnanta da sunan Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Mu tsabtace jikunkunanmu, mu sanya mafi kyawun tufafinmu, mu yi asuwaki, mu sanya turare, mu yi sammako don mu tafi sallar Juma'a. Mu lazimci laduban Annabi sallallahu Alaihi wasallam, mu kasance daga masu rinjaye zuwa alhairai, masu rabauta da mafiya ɗaukar darajoji. Wannan falala ce ta Allah da yake ba da ita ga wanda ya so, kuma Allah shi ne ma'abocin falala mai girma. Allahu Akbar. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Juma'at Kabir. Ramadan Mubarak.